An ce ka ce.
A ƙarshe dai, duk da dogon dakon ganin tawagar 'yan ƙasar Afirka ta Kudu sun gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Tinubu ya tunkuɗe su gefe guda ba tare da ya gana da su ba, sai dai suka gana da ministan harkokin cikin gidan da aka ce taron ma an tashi ba daɗi. To ko me hakan ke nufi game da irin tsamin alaƙar da aka samu tsakanin Najeriya da Afirka ta Kudun?
A ci gaba da suburbuɗan sukan lamirin junan da ake tsakanin Wazirin Adamawa da gwamnatin shugaba Tinubu ne dai Atiku Abubakar ɗin ya ɓula Litinin nan. Yana ƙarin haske cewa an sace mun fasahan tsarin da na ɗauko zan yi wa al'ummar Najeriya ɓangaren wutar lantarki. Sai dai tuni ita jam'iyyar ADC da Atikun zai mata takara ta ɓula tana ƙara cewa ya kamata a riƙa daidaita waɗanda matsalolin tsaro ya shafa wurin ɗauri da gwamnati, ba a riƙa 'yan bora da 'yan mowa ba.
Sa'o'i kaɗan da aka ji jam'iyyar haɗaka ta ADC na gaya wa duniya cewa ma damar ba a dawo daga rakiyar gwamnatin Tinubu ba, za ta gama tumurmusa wannan ƙasa. Ƙasar ta zama tarihin da komai zai gama rugurguje, wanda ADC ta ce yanzu dai ana cikin halin damuwa. Shi tsohon sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Babachir Lawal da ya riga ya bar jam'iyyar ADC gaya wa duniya ke cewa Tinubu fa ya riga ya gano 'yan Najeriya, magana ma yake kawai ta wa'adi na uku a wannan ƙasa.
Zaman zauren majalisar wakilai tare Najeriya ya hango kwamitin da ke binciken cibiyar nan na bogi yana tabbatarwa da sufeto da isar Najeriya cewa sa'o'i 48 ya bashi ya kawo Adeyemin nan da ke shugabantar wani hukuma ta bogi domin ya amsa tambayoyi. Asalin da can a gefe guda shi minista gwamnati shugaba Tinubu ya ɓulla yana ƙarin hasken cewa tsare-tsare na gwamnati shugaba Tinubu na shimfiɗa shimfiɗar da zai sauƙaƙa zaɓen shi a 2027.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Cen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 4297. Da alamu dai hukumar zaɓen tare Najeriya ta shirya ƙara ƙarfafa gwiwoyin 'yan ƙasa akan maganar zaɓe. Domin kuwa dai lokacin da hukumar zaɓen ta karkare maganar sabunta katin kaɗa ƙuri'a ga 'yan Najeriya, ta bulle tana gaya wa duniya cewa zaɓen 'yan Najeriya fa za a yi shi daram da kau, kuma za a ƙirga ƙuri'a babu rinto ko rimba rimba. Hukumar zaɓen tarayyar Najeriya ta tabbatar da duniya cewa sabunta katin ƙuri'ar ya yi sanadin samun sabbin masu katin ƙuri'a akalla mutum miliyan 2,772,000 da ɗuriya a tashin farkon da aka fara tsakanin watan Agusta zuwa watan 12 na shekarar 2025, yayin da karo na biyu kuma daga watan Janairu zuwa watan Afrilun wannan shekara aka samu 'yan ƙasar da suka ƙara katin ƙuri'a ko suka sabunta akalla mutum miliyan 3,748,704. Wanda kuma zaɓen ta ce yanzu kuma ta ƙara ƙarƙara wani sabon da shi ma za ta fitar alƙalima, amma dai lalle adadin waɗanda suka yi ƙoƙarin ganin sun yi zaɓe su za a ba wa damar ganin sun kaɗa, kuma za a ƙirga ƙuri'ar 'yan wannan ƙasa. Sai dai kuma koma me zai faru, wasu 'yan ƙasa sun fara zira zaren zargi ne game da abubuwan da suke faruwa da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, da suka ce alamu dai sun nuna ya fara sharar fage ne dan ganin kawai ya jawo wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu magoya baya. Wata ƙungiyar Yarbawa mai kula da salon shugabanci a Najeriya ce dai ta bulla tana ga 'yan Najeriya cewa ta lakanci kalaman tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo akan Alhaji Atiku Abubakar da ke taka takara, da kuma zaren zargin da ya zira akan marigayi Gali Umar Na'Abba da sauran batutuwa na da matuƙar nasaba da ƙoƙarin ganin an kashe adawa dan ganin an tara shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙuri'ar, da ƙungiyar ta ce wannan kuma ba ƙaramar bankaura ake bugawa a siyasar wannan ƙasa ba. Ita kuwa ƙungiyar kwadagon tare Najeriya ga wa duniya take cewa yanzu ma za ta fara wani sabon yaƙi na samar da albashi mafi karanci a Najeriya, da ƙungiyar ta ce naira 70,000 70,000 da ake baiwa ma'aikata a tare Najeriya a matsayin albashi mafi karanci ya koma kamar mabarata, domin kuɗin baya tsina na musu komai. Shugaban ƙungiyar kwadago a tare Najeriya Joe Ajaero shi ya jefo wannan bayani a wannan rana ta Litinin, yana mai tabbatar da duniya a wani gani da aka yi na ƙungiyoyin kwadagon cewa yanzu haka dai Najeriya suna cikin damuwa. Naira 70,000 da ake baiwa ma'aikata mafi Karanci a Najeriya da ya ce za mu fito na fito nan ba daɗewa ba domin gaya gwamnati cewa dai ta mai da mu mabarata a matsayin ma'aikatan gwamnatin tarayya. Za mu nemi albashi mai nauyin gasken da shugaban ƙungiyar kwadagon ya ce albashi za mu nema wanda zai iya ba mu damar ganin mun mallaki gidajenmu, mun samu kuɗin da za mu biya kuɗin makarantar yara da zuwa asibiti da kulawa da rayuwarmu, ba koma kamar almajirai ba. Game da zaren zargin da babban darakta jan na ofishin kasafin kuɗin tarayyar Najeriya Tanimu Yakubu ya jefa gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan cewa tana da hannu game da maganar kirkiro hukumar nan ta bogen da ake ta cece kuce a gwamnatin Tinubu. Ƙungiyar magoya bayan tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari BMO ce ta bulle tana gaya wa duniya cewa kama kama ne kawai da ƙarerayi ake kirkira dan an ga Buharin baya duniya. Da ƙungiyar ta ce ai kowa ya gani har marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya koma ga Allah. Babu wata hukuma ta boge, kuma bai taɓa kirkira wata hukuma da aka ji ana cece kuce barantana a jingina wannan da aka samo da gwamnatin Buharin ba.
Dan Najeriya da yango ƙungiyar nan ta yada manufofin tsohon shugaban kasa marigayi Muhammadu Buhari, wato Buhari Media Organization, tabla tana barranta cewa wai a lokacin tsohon shugaban kasa marigayi Muhammadu Buhari ne dai aka fara kyankyaso cibiyar nan ta bogi. Yanzu da ake ta ci kuɗi kwaɗa a kanta, ya cewa da dariya. Ya ce to in ma dai a lokacin ne, yanzu baya raye. Yanzu dai za a yi fafutuka da makalkalawa waye yunkurin ƙirƙiro cibiyar nan na bogi. Tunda dai kowa abin ya ruɗe mar. Tsari ne dai ba ta ido, an yi jagwalgwalo, an yi jagaliya. Abubuwan da tunanin Najeriyawa an tattare musu kaya. Alamu duka sun nuna tsari na gwamnatin Najeriyawa fa akwai matsala, musamman in za a iya ƙirƙirar cibiyan bogi, a kuma iya kawowa zuwa wannan yanayi a ce babu abin da aka ankari. To lallai akwai matsala, amma ko ma menene kowa ke da hannu, ya kamata da ya bincike ya kai kai ne. A ƙarshen ƙarshe Najeriyawa su muradin da suke a gano waɗanda suka aikata laifi, a gurfanar da su, a hukunta su. Domin dai wannan cin mutunci da zarafin Najeriya da Najeriya ne a idon duniya. Dole a yi mana dariya, tunda harka ce da ke da cewa akwai tsantsagwaron tsabaragin sakaci. Ana tafiya dai a makaken jiɗan Najeriya. Sai dai abin da hali ya yi.
Daga dandalin taro na Murtala Square nan a garin Kaduna kuwa, gwamna Sanata Malam Uba Sani Kanga yana ƙara ƙaddamar da rabon taki ga manoman jihar Kaduna kyauta ba tare biyan ko sisin kwabo ba. Kuma da yake wannan ce shekara ta uku a jere da gwamnan ke ba da tallafin taki ga manoma kyauta, ya jaddada wa manoman jihar Kaduna cewa maganar raba taki kyauta tsarin gwamnatin jihar Kano domin tabbatar da an tattagi manoma. Har ma gwamna Uba Sani na cewa la'akari yayi cewa manoma da dama ba za su iya sayan taki ba idan aka sa kuɗi. Shi yasa ya yanke shawarar raba takin kyautar da a bana za a raba kimanin buhu 300,000 ga manoma.
Kamar yadda kuka sani, a yau mun sake dawowa mu raba trailer na fertilizer guda 500 ga manomanmu na jihar Kaduna kyauta. Kuma yana tsaya wannan wuri in faɗi, duk faɗin Najeriya babu jihar da ta ba da taki ga manoma kyauta irin jihar Kaduna. An gaya min cewa ya kamata mu sayar da takin nan ne a ƙananan farashi, wato idan mun saya a 56,000, mu sai da shi a 20,000. Na ce to manomin da kake so ka taimaka, ina ya ga 20,000? Ina ya ga 20,000? Idan muka mai da shi haka, manyan manoma za su dawo su sake sai da shi, su sai shi gaba ɗaya a huta. Saboda haka mu a jihar Kaduna ƙarfinmu da tattalin arzikinmu shine harkar noma. Kuma muna ma Allah subhanahu ta'ala godiya da wannan zaman lafiya da muke samu a jihar Kaduna. Manoma da sun bar gonakinsu saboda rashin tsaro, amma a yau da yardan Allah da haɗin kanku da taimakon shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu, kamar da ya tsaya mana, mun dawo da hekta hekta 500,000 na gonaki da aka watsi da su da manomanmu sun koma noma ba matsala. Saboda haka shi ƙara mana ƙarfin cewa mu nemo ƙananan manoma 150,000, mu ba su wannan taki da muke so mu raba trailer 500 kyauta. Kuma in Allah yadda, kamar yadda kuka sani, jihar Kaduna ita ne na ɗaya a harkar noma na masara, mu ne na ɗaya a harkar tomato, mu ne na ɗaya a harkar citta, kuma a yanzu haka mu ne na biyu a abubuwa da dama. So dole ne mu dage gwamnati ta taimaka ma manoma. Kuma tattalin arzikin jihar Kaduna kashi 43 cikin 100 ana samu ne ta harkar noma. Shi yasa da muka zo Kasafin kuɗin jihar Kano da muka tarar da shi a 2023 ya kama jimilar biliyan 1 ne kawai da miliyan 400. A yau kasafin kuɗi na harkar noma mun mai da shi sama da biliyan 100 a jihar Kaduna, saboda mu ci gaba da taimakawa manomanmu, mu ba su taki kyauta, mu ba su tractors kamar da ku gani, mu taimaka musu da iri domin kowa ya je ya noma. Kuma yana son tabbatar muku, ma'aikatan harkan aiki na sana'a a jihar Kaduna, kashi 60 zuwa 70 harkar noma ake samun aiki a jihar Kaduna. Saboda haka idan dai muna so a taimaki talaka, a samu zaman lafiya, a samu ci gaba, dole sai mun taimaki manoma kuma mun taimaki al'umman jihar Kaduna. A ƙarshe ina son miƙa godiya na ta musamman ga shugabanmu President Bola Ahmed Tinubu, wanda ba din taimakon da yake ma gwamnonin ƙasar nan ba gaba ɗaya, ba jihar Kaduna ba kaɗai, maganan noma da ba a yin shi gaba ɗaya a wannan ƙasa. Ba wani shugaban ƙasa da ya taimaki harkar noma a Najeriya tun da aka fata irin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kuma duk wanda ya ce ba haka bane, na ƙalubalance shi, zo mu zo na mai bayani da shi. Wannan magana na faɗi, na faɗi da hujja. A ƙarshe ina so in roƙi manomanmu da za su samu wannan taki kyauta a koma gida a yi noma. Muna so idan baɗi ta zo, da idan Allah, mu ga noman da aka yi wannan shekara mun ninka shi, mun ƙara ninka shi. Mun gode, Allah ya saka muku da alheri.
Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani kenan, lokacin da yake sanar da duniya ci gaba da rabon taki kyauta ga manoma a cikin jerin shekaru na ukun da gwamnan jihar Kaduna ke raba taki ga manoman, da ya ce rabon takin yana ƙara ƙarfafa manoma ne domin tabbatar da an ƙara inganta noma. Har ma a wannan shekarar da an haɗa da kayayyakin noma da suka da taraktoci da sauran kayan noman da aka tallafa wa manoma. Mai yiwuwa kuma ganin irin wannan tallafin tabbatar ana tare da tattagar talakawan jihar Kaduna ne yasa aka hangi ɗaya daga cikin waɗanda suka taɓa neman takarar gwamna a jihar Kaduna, Galadimar Ruwan Zazzau Dabta Jafar Sa'ad, na gaya wa duniya cewa daga Abuja har zuwa Kaduna ya kamata al'ummar jihar Kaduna su gane an samu sauyi, ganin irin rangwamar rungumar al'ummar da gwamna Malam Uba Sani ke yi ga al'ummar jihar Kaduna.
Wato babban abin dubawa ga mu jama'ar jihar Kaduna da kuma ƙasa baki ɗaya shine tun daga lokacin da Allah ya sa waɗannan bayan Allah guda biyu, da shi shugaban ƙasa a Abuja da kuma musamman a nan jihar Kaduna. Jihar Kaduna ta samu wato babban abin da ake kira kwanciyar hankali. Ma'aikata, 'yan kasuwa, 'yan jiha, babu wanda yake cikin tashin hankalin da za a zo a rushe mashi gida, ko gobe za a sallame shi a aiki in ma'aikacin gwamnati ne, ko gobe wajen kasuwancin shi za a waye gari ba su. Duk jama'a jihar Kaduna, abubuwan da ya kamata mu yi lissafi mu duba kenan. Shekaru 8 baya kowa ya san abin da ya faru. To ina ga lokaci ya da za mu tattara hankalin mu guri ɗaya, mu zo mu ba wannan bawan Allah, mai girma gwamnan jihar mu na Kaduna, Uba Sani, dama domin ya ci gaba da yi mana irin wannan mulki na adalci da kwanciyar hankali da muka samu a jihar Kaduna.
Galadimar Ruwan Zazzau Dabta Jafar Sa'ad kenan, lokacin da yake jawo hankalin al'ummar jihar Kaduna game da zaɓen shugaban kasa da gwamnan jihar Kaduna don su maimaita. Da ya ce idan aka duba halin da al'ummar jihar Kaduna suka tsinci kai a baya na kuncin rayuwa, yanzu sun samu sassauci da sauƙi. Ya nuna cewa ya kamata dai su maimaita gwamna Malam Uba Sani.
To sai dai daga dandamalin ci gaba da su kan lamirin gwamnatin shugaba Tinubu da Atiku Abubakar na jam'iyyar ADC yake, Atiku Abubakar na dai ya ƙara bullo a Litinin nan. Yana goranta cewa irin tsibirin tsari na manufofin da na kimshe zan aiwatar a Najeriya ɓangaren samar da wutar lantarki fa an sace shi. Kuma dai yanzu gashi nan ina ganin shi fa shi ne gwamnatin shugaba Tinubu take ƙoƙarin aiwatarwa a Najeriya. Bayan ta san cewa manufa ta ce da na kirkiro domin tabbatar da ganin cewa an samu sauyin da nake muradi a fannin wutar lantarki. Phrank Shuaibun da ke magana da yawa Atiku Abubakar ya ce tun shekaru 21 da suka wuce, Atiku Abubakar yake da irin wannan manufa da tsari na tabbatar da ganin cewa an samar da wutar lantarki. Amma dai tsare-tsaren ɓangaren shi ne gwamnati shugaba Tinubu ta geɓare tana ƙoƙarin tabbatar da ganin cewa ta aiwatar da shi. Domin da cewa Wazirin Adamawa na tabbatar da cewa Najeriya fa ba za ta samu nasara fannin wutar lantarki ba. Ma daman aka ce wutar lantarki ana samar da shi ne bai ɗaya. Kamata ya ce akwai ɓangaren wutar lantarki na yankuna, ɓangaren wutar lantarki na jihohi, da ko ɓangaren wutar lantarki na tarayya. Haka ne kawai zai taimaka a samar da wutar lantarki da 'yan Najeriya suke muradi.
Zai kuma kawo gasa, zai kuma sanya kowane ɓangare ya yi fafutuka wurin tabbatar da ganin cewa wutar lantarki shi bai samu matsala ba. Wannan kuma shine manufa da zaka gode shugaba Tinubu a cewa ministan wutar lantarki ta tattako take ƙoƙarin tabbatar da ganin cewa ta aiwatar da shi, da Wazirin Adamawa ya ce wannan dai tsari na ne aka sata. Tuni dai a gefe guda ita aka hango jam'iyyar ADC tana tabbatar da cewa akwai matsala. Yadda ake wayan gari gwamnatin shugaba Tinubu tana fafutuka wurin nuna 'yan bora da 'yan bowa tsakakanin waɗanda aka yi wa ta'annati sakamakon matsalolin tsaro. A cewar jam'iyyar ADC dai kamata ya ce dukkanin waɗanda suka samu matsala sakamakon matsalolin tsaro da ke faruwa, to a ɗauke su bai ɗaya a yi masa adalci wurin tallafi da taimakawa da ma dai fafutukan tabbatar da ganin cewa an so su. Amma bai kamata a ce gwamnatin shugaba Tinubu tana ƙoƙari wurin nuna 'yan bora da 'yan bowa a duk lokacin da aka ce wani ta'annati na tsaro ya sami yankunan wannan ƙasa ba. Jam'iyyar ADC dai ta bakin Bolaji Abdullahi ta ƙirga sace-sacen da aka yi da sai kai mutum 176 da ta ce akwai wasu a Kwara, akwai wasu a Oyo, akwai a Borno, akwai a Zamfara. Yanzu ga na Kebbi da ya gudanar da ya kamata a ce an sami yanayin da dukkanin ɓangarori da aka yi sace-sacen nan za a yi fafutuka bai ɗaya wurin karɓo waɗanda aka yi garkuwa da su da ɗaukan dukkanin mataki da ya kamata. Bai kamata a ce an mai da ɓangare guda ne za a ba da fifiko wurin karɓo waɗanda aka yi garkuwa da su a bar saura ba. Shi ko a gefe guda Daniel Bwala ne ya ɓalla yana sukan lamirin mai jagorancin wani shiri na kafar talabijin da shi dai kiri da muzu an wayi gari yana tattaunawa da Peter Obin da ya wasu sadarorin bayanan da ke na da cewa ya hagunguntar da bayanan da Peter Obin ya gudanar. Amma abin takaici shine yadda aka wayi gari shi jagoran shirin ya zamo mai ƙarin haske, mai yin bayani tiriyan-tiriyan, mai ƙara ma miya gishiri akan bayanai da Peter Obin ya gabatar da waɗanda yake nuna da rashin ƙwarewa da gogewa a fannin jarida. Ba kuma haka tsarin yake ba, ma daman aka ci gaba da hakan zai tabbatar da gazawa da kasawa na fannin jarida a wannan ƙasa.
Sai dai kuma daga yankin karamar hukumar Giwan shiya ta biyun jihar Kaduna, aikin rijistar zaɓen ɗan ƙasar da ake ci gaba da gudanarwa ne ya jawo hankalin ɗaya daga cikin jigajigan al'ummar yankin kuma tsohon sakataren karamar hukumar Giwa, kana ɗaya daga cikin kodinotoci da ke aiki na sabunta katin zaɓe a karamar hukumar ta Giwa, Honorable Hussein Ismail Giwan, da ya ce ya zama wajibi a jinjina waɗanda suke taimaka wajen tabbatar da wannan tsari, musamman dai mai baiwa gwamnan jihar Kaduna shawara kan lamuran cikin gida, wato Honorable Baba Isan, da ya ce yana ba da gudunmawa a karamar hukumar Giwa da kuma ko'ina a jihar Kaduna, da ya ce dole su yi godiya.
Babban abin da ke tafar da ni na farko godiya ce ta musamman ga jagora, jigo kuma uba, sannan kuma cikakken ɗan kishin jihar Kaduna, wato Alhaji Isa Lawal, wanda aka fi sani da Baba Isa, shine honorary advisor domestic affairs na gidan gwamnatin jihar Kaduna. Tsakani da Allah ya nuna mana cewa shi ɗa ne kuma cikakken mai kishi ne shi, musamman mu yan karamar hukumar Giwa, yanda ya ɗauki nauyi kacokan na ganin cewa an shiga lungu da sako na karamar hukumar Giwa ƙarƙashin ofis ɗin shi, na ganin cewa an tabbatar cewa an yi ma mutane wannan kati na zaɓe don su fito su ba su gudunmuwansu, su ba da gudunmuwansu a zaɓe da yake gabatowa 2027.
Wannan ƙarin wa'adi da aka yi ya ƙara baku dama kenan an zakulo mutane lungu da sakuna?
Hakika ƙwarai da gaske, wannan mu kamar mu aka yi ma mutanen karamar hukumar Giwa. Kuma alhamdulillahi ƙauna da ke tsakaninmu da Baba Isa ya sa ya hango wannan abun, sannan ya ba mu wannan dama, wanda kuma mun shiga mun fita mun zakulo mutane, sai na nan yanzu an fara wannan registration, an yi da fifi, an yi farin dango, ana ta wannan registration. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske Baba Isa, yanda ka share mana hawaye, muna roƙon Allah kai ma shiga cikin hidimarka, yanda ka damu damu, muna roƙon Allah kuma yayi maka damuwa, Allah kuma ya kawo a rabo. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Alamu suna nunawa a shiyar dan majalisar dattawa ta Kaduna ta tsakiya kamar karamar hukumar Giwa fa yan lele ce a wannan karan, wai mai sirrin ne?
To alhamdulillah, ka san mu dama yan lele ne tuntuni, saboda jagora shugaba adili mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani CON, mu gaskiyan magana yana gaya mana cewa shi cikakken ɗan karamar hukumar Giwa ne. To wannan ya sa mu kuma mu ma muke ba da duk irin Gudunmuwan da muka zamu bada don nasarar mai girma gwamna. Yanzu abin da zai baka mamaki, maganan tsaro kawai, idan muka tsaya a maganan tsaro, to mu mai girma gwamnan jihar Kaduna ya mana komai. Saboda haka yanzu nan magana da yake da kai daga kidan da nake ga gurin sabunta wannan katin zaɓe, kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna godiya ƙwarai da gaske da mai girma gwamna. Wannan yasa mu kuma da izinin Allah mutanen karamar hukumar Giwa ba za mu ba da kunya ba. Kuri'a da muka ba mai girma gwamnan jihar Kaduna musamman a 2019 gurin zaɓen shi na zama sanata, to a wannan karan 2027 muna ba mai girman gwamnan jihar Kaduna tabbaci sai mun ninka ta da izinin Allah.
Al'ummar karamar hukumar Giwa sun kasance kusan jigo a shiyar Kaduna ta tsakiya, wanne kira za ka yi gare su kuma?
To alhamdulillahi, kiran da nake yi, wannan katin zaɓe da ake yi, kowa ya fito, mu fito gabaki ɗayan mu kwata mutanen tsakiyar jihar Kaduna don wannan kati domin mu yi shi. Sannan kuma wannan tagomashi da muke gani daga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, shi zai ba da dama idan muka fito muka zaɓi jam'iyyar APC, in Allah ya yarda sai dai ya ninka daga abubuwan da yake mana tagomashi na roman demokradiyya da muke gani a shiyan tsakiyar jihar Kaduna.
Da ƙarshe, mai saƙonka ga shi Baba Isa?
To alhamdulillahi, saƙonmu ga Baba Isa shine kar ya gajiya kuma ya ƙara ya zage damtse gurin ganin cewa duk irin waɗannan taimako da ake ba mutane an ba su. Da izinin Allah muna ba da tabbaci insha Allahu a jami'ar APC ita ce za ta yi nasara wannan zaɓe.
Tsohon sakataren karamar hukumar Giwa kuma ɗaya daga cikin jigajigan al'ummar suka fito da karamar hukumar Giwan, Honorable Usman Ismail Giwa kenan, lokacin da ya leko yana mai ƙara nazari akan irin abin da aka samu na haske game da maganar sabunta katin kaɗa ƙuri'a karamar hukumar Giwan, da ya ce ne su jinjina wa mai baiwa gwamnan jihar Kaduna shawarar harkokin cikin gida, Honorable Baba Isa, da ya ce yana taimaka matuƙa wajen sabunta katin masu kaɗa ƙuri'a a karamar hukumar Giwa. Game da irin halin da jam'iyyar PDP ta tsinci kai a ciki da kuma irin tangarɗar da aka samu na jam'iyyun adawa a Najeriya kuwa, tsohon gwamnan jihar Kaduna so biyu kuma tsohon majalisar tarayyar Najeriya so biyu, kana tsohon shugaban riko na jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya kuma tsohon sakataren kwamitin amintattun jam'iyyar PDP, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi ne ya jawo hankalin al'umma akan cece kuce da caccakar da suke yi na bayan gida. Yana mai cewa akwai karatun da ya kamata ya karanta al'umma don yana jin abubuwan da ke faruwa.
Kowa ya san cewa 1999, 1999, Allah ya sa aka zaɓe ni gwamna. Kuma duk wanda ya san siyasa ta, ba wanda zai ce ga mutum ɗaya da shi ne yake kashe mun kuɗi kan harkan siyasa. Ni nake kashe ma kaina, nake kashe ma wasu 'yan takara. In mutum na da tunani da lissafi, ya san Ubangiji ya mun daidai rufin asiri, daidai gwargwadon da nake lura da harkokin siyasa na da komai ma na rayuwa. Ba wani abu ne kawai ya faɗo misali yanzu. To amma sai ka ga sai a ɗauka in ka bi doka sai a ce wai don wani ne ko don wani maka wani abu. Wasu mu kowanne ɓangare ma lallaba mu yake, saboda ba wanda zai iya juya mu sai akan abin da doka ce. Ba ni da zaɓi, zan bi, sai dai in ce na bar siyasa. In dai ina cikin siyasan, dole bi amfani da doka da ka'idoji, amma ba don wani ba. Mutane wanda in ma ba an haɗa a taro a gaisa ba, sai a ta kawo zarge-zarge, ai kaza ne, ai kaza ne. To amma wannan ne bai dame ni ba. Wannan mai yawa ma hanyar tsira ne a wajen bayan mun koma wajen Ubangiji, saboda ƙazafi da sakin maganganu kala-kala da ba za ka iya neman mutum ka ce ya yafe maka ba. Mai yawa ma hanyar shiga aljanna mu ce. Shi yasa tunda ban sa mutane ba, mai na wani in hana su. Saboda haka mu ba ma ɓangaren wane wane, muna ɓangaren jam'iyya ne, muna ɓangaren abin da doka da kotu ta yarda da shi akan kowane lokaci. Hukuma ba ta yarda da kai ba, kai ka ci a dole a zo a yi. Ai kaga an raba. Wannan abun bakin ciki ne cewa an bar wannan abun ya ɓaci.
Kana jin maganar da wasu ke yi cewa kamar misali duk wanda aka ce yanzu yana tare da, duk da irin doka da ta bawa ɓangaren Wike ƙarfi, ana ganin kamar duk da haka duk wanda yake gurin shi kamar yana tare da shugaban kasa ne.
A haka ake gani. To amma mu mun san maganganu tsakanin ko waɗanda suke wancan ɓangaren, kowa ra'ayin shi ya bambanta bisa abin da muke je ke fita daga bakin su. Duk ra'ayi daban-daban ne.
Ka taɓa wata magana da ke da alaƙa da wannan akan maganar kamanceceniya tsakanin rikicin jam'iyyar haɗaka ta ADC da kuma PDP. To yanzu a iya cewa ko kamar gara ku kuna da shari'a a kotun koli, an yanke, an kai ƙarshe, an zo an yi sabon zaɓe bayan kotun koli, an yi gabanni, an yi zaɓe. Yanzu kamar ADC misali, tunda dai kana cikin masu 'yan jam'iyyun adawa, yanzu ana magana cewa kamar gaba ɗaya rijistar ta a wata shari'ar ba a yarda da rijistar ba, wata ɓangaren ana magana shugabancin ta, ga kuma zaɓe a jihohi ana jin 'yan takara biyu su ma. Ya kake ganin nasu rikicin da kuma tafiyar siyasar?
To ko ma meye nasa rikicin, Kuma wani irin rikici ne da ADC da NDC da namu PDP, ra'ayina kada a kuskura a hana kowace jam'iyya tsaya zaɓe. An wuce wannan lokacin, ko ma menene, saboda ƙarin ruɗu ne da abubuwa zai zo ya shiga. Allah ke ba da mulki, jama'a za su yi zaɓe. An kai yanayin da kowanne rikici ne ko ya ko ta ƙarshe za ta juye ta ce kaza ne. Kada a kuskura a ce an hana kowace jam'iyya tsayawa zaɓe.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna so biyu shekaru 8, kuma tsohon masarjan tarayyar Najeriya nan ma so biyu shekaru 8, kana tsohon shugaban riko na jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, Sanata Ahmad Mamman Makarfi kenan cikin wata doguwar tattauna da zamu kawo muku shiri na musamman da ƙarfe 10:30 daren ranar Laraba idan Allah ya so, wanda kuma zamu maimaita idan Allah ya so da ƙarfe 9 safiyar Alhamis, kamar dai yadda gidan rediyo Alheri da ke Zaria shi ma zai kawo shirin a daren ranar Laraba da safiyar Alhamis idan Allah ya so. Ku dake kuma gefe guda, ɗaya daga cikin masu taimaka shugaban masukilan tarayyar Najeriya, Right Honorable Abbas Tajuddin Iyan Zazzau, a ɓangaren yada labarai a kafafen sadarwa, wato Malam Lawal Shehu Aliyu ne ya bulla yana ƙara jaddada godiya jinjina ga shugaban masaukilan tarayyar Najeriya Dr. Abbas Tajuddin akan yadda yake tallafa wa ɓangaren manoma.
Na shigo ne domin in yi godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin akwai ƙa'ida ta Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk lokacin da ya maka ni'ima ka gode mishi, sannan sai ka ga ya ƙara maka. A lokaci guda mu yi godiya ta musamman ga shugaban majalisar wakilai ta tarayya, Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin, bisa ga ayyukan alheri kala-kala da yake ma al'umma. Kamar da 'yan uwana suka yi batu akan tallafi da ya shafi harkan gona, a matsayin noma wani ginshiki ne ga tattalin arziki na ƙasa, akan yanayin yadda lokaci zuwa lokaci yakan yi ba da tallafi abin da ya shafi taki, abin da ya shafi tractors. Shekara na farko a matsayin shi na speaker aka raba manyan tractors guda takwas, a shekara na biyu aka raba medium tractors guda 50, da tallafi na taki da kayan noma da sauran abubuwa wanda lokaci ba zai bari mu zayyana kowanne. Wato akwai wani gaba mai muhimmanci da nake so mu kalla, tunani mai zurfi da shugaban majalisar wakilai yayi, kasancewa mutum ne da ya karanci tattalin arziki da ƙididdiga na kuɗi, da yadda za a bunƙasa tattalin arziki na ƙasa. Kullum tunanin shi na kan haka. Wato kawo mana makarantu da aka yi a ƙaramar hukumar Zaria wanda za su ba da ainihin training ko kuma in ce horaswa akan fannin noma ba ƙaramin alhairi ba ne a gare mu. Duba da cewa yanzu duniya an koma mechanized farming ake yi, farming ne ake yi wanda ya shafi zamani. Da noman da kiwon zaka ga kowanne akan sanya zamani ne ta yadda za a gudanar da shi. Menene nake nufi da zamani? Ilimi ne. Manomi yana buƙatan ya sami ilimi akan abin da yake yi, saɓanin yadda aka saba kawai in ka yi noma sai lokaci kaza ka cire, lokaci kaza ka no, ba za a yi haka ba. Dole wa'innan makarantu da aka kawo mana yanzu, muna da College of Agriculture, ga veterinary, wa'inda sabbin makarantu da ake gina su a Foli, wato makarantu ne da in ka kalla za su yi tasiri a ɓangaren tattalin arziki, samar da ayyukan yi, bunƙasa harkar kasuwanci, sannan sai koyar da dabaru na noma da manomi da shi ma mai kiwo zai samu sabon dubara, kasancewan yanzu kamar yadda na faɗi a baya duniya ta koma da wani sabon salo ne na noma. In muka kalli ƙasashen duniya, yanayin yadda suke yin noma, ko da a wayoyinmu da muke kallo zai mu ga ya saba da yanayin yadda muke yin noma mu a yanzu. To muna buƙatar mu samu ilimi akan dukkanin abubuwan nan da muke, ilimin nan wato a zamanance, ba yadda muke gudanar da shi ba. Hakan zai sa yabanya ya bunƙasa, fannin kiwo ne, ababen kiwo mu su bunƙasa da sauransu. Da wannan za a samu daman da za a yi wa tattalin arziki da kuma amfanuwa. Muna amfani da wannan dama mu gode ma mai girma sifika, sannan mu gode ma mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, wanda shine ya bada goyon baya har aka samar da wa'innan filaye da aka yi irin wa'innan ayyuka ko ake kan yi, wanda da zarar an kammala su, in Allah ya so ya yarda, za a ga tasirin su fiye da yadda ake zato. Muna godiya, alhamdulillahi, Allah ya karo mana irin wa'innan nasarori.
Ɗaya daga cikin masu taimaka shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya, Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau, a kafafen yaɗa labaru na zamani, Malam Lawal Shehu Aliyu kenan. Lokacin da leko yana mai jinjina wa shugaban majalisar akan maganar tallafawa manoma da yake tare da al'ummar Zaria da sauran yankunan. Da ya ce wannan zai taimaka matuƙa wajen tabbatar da an inganta harkar noma. Daga wurin wani taron gaggawa na haɗakar ƙungiyar tsaffin 'yan Masar dokokin jihar Kaduna da kuma jam'iyyar APC a shiya ta ɗan jihar Kaduna kuwa. Taron da ya jaddada goyon baya ga jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamna Sanata Malam Uba Sani da kuma shugaban masaukilan tarayyar Najeriya Dr. Abbas Tajuddin da sauran 'yan takarar shiyar baki ɗaya. Har ma taron ya nuna damuwa matuƙa akan yunkurin da aka yi na ɓatanci ga Sanata Suleiman Usman Hunkuyi, wato tsohon ɗan masarjan tarayyar Najeriya shiya ta ɗan jihar Kaduna. Da wurin taron ne ma aka ji ɗaya daga cikin jagororin taron na cewa.
Sunana Honorable Aliyu Ahmad, da aka fi sani da Ali Manchester, kuma tsohon ɗan majalisar jihar Kaduna wanda ya wakilci mazaɓar Basawa a majalisar dokoki ta jihar Kaduna, tsohon kwamishina na majalisa. Yanzu haka kuma ni ne shugaban ƙungiyar tsaffin 'yan majalisa na mazaɓar shiya ta ɗaya ta jihar Kaduna. Muna zaune domin mu tattauna abubuwan da suke faru da suka taso a gaban wanda yake tsohon sanata ta shiya ɗaya ta jihar Kaduna, Tasila Usman Hudu, ya gayyaci dukkanin masu ruwa da ƙananan hukumomi na shiya ta ɗaya na nan jihar Kaduna da kuma tsaffin ƙungiyoyi na jam'iyya ta shuɗe ta CPC. Aka haɗu domin a samu wata kafa za a narke a zama abu ɗaya domin a shirya tsarin da za a yi ma jam'iyyar APC da kamfen domin nasarar ita wannan jam'iyya, tun daga shugaban ƙasa zuwa gwamnan jihar mu, Gwamna Uba Sani, zuwa sanata, zuwa 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun jihohi. Shirin da aka yi don a zo a haɗu a cuɗanya kwamitoci daban da namu kwamitocin da kwamitocin tsaffin NCPC da kwamitocin masu faɗa aji irin tsaffin ciyamomi na kansu, tsaffin 'yan majalisu na tarayya. Haka dai aka haɗu. Ana son kowace local government a shirya structure ɗaya, a yi layi ɗaya, a zo a ci zaɓe. Wannan dalilin da ya sa aka kira wannan taron. Duk ƙananan hukumomi takwas muna wurin. An fara wannan taron da aka kira Ikara Local Government. Wani daga ciki, shi wancan da muka ji an ce da ya fito muka gan shi a kafofin watsa labarai yana magana, muna zaune da shi a rana. Da ya ga Ikara ta shiga, shi ne ya tashi tsabe shiga cikin taron da za a yi da wanda kuma shi ɗan ƙaramar hukumar Zaria ne. A zo lokacin da za a kira Zaria da shi shugaba ne a da na wancan jam'iyyar ta CPC a shiya ta ɗaya ta Zone 1. Ya tashi ya shiga inda Ikara za su yi taro, yana cewa shi bai yadda ya ga waɗanda ba 'yan jam'iyyar tsoffin jam'iyyar su na CPC a wurin taron, bai yadda su zauna a yi wannan taron nan ba. Tsarin da aka ɗauko tun daga shugaban majalisa, su suka shirya wannan taron, su suka shirya tsarin nan. Shi an gayyace shi ne ya zo a yi mishi bayanin yadda ake so a yi, ya zo ce bai yadda ba, dole a tashi, dole a rufe. In ba shi wannan taro haramtacce ne, NCPC kawai aka kira. Yin ne ya tara taro, ba a kira wani don a yi tashin hankali, an kira ne domin a gina tafiya wanda tafiya na alheri wanda jam'iyyar APC za ta ci zaɓe a jihar Kaduna. Tun da aka fara wannan har aka gama, jawabai da aka yi shine ne yadda za a yi a samu haɗaka, a samu yadda za a yi a yi ma jam'iyya aiki, a yi ma shugaban ƙasa aiki, a yi ma gwamna aiki, a yi ma 'yan majalisun tarayya da sanatoci na jam'iyyar nan yadda za. Muna tare da duk tsarin da jam'iyyar APC ta shirya, muna kuma tare da mai gidanmu shugaban majalisar tarayya, domin shi shugaban majalisar tarayya shi ya ƙara mana ƙarfin gwiwa.
Tsohon Masar dokokin jihar Kaduna da ya wakilci gundumar Basawa a Masar dokokin jihar Kaduna, kuma jagora na tattauna tsaffin 'yan Masar dokokin jihar Kaduna da suka fito daga shiya ta ɗan jihar Kaduna, Honorable Aliyu Ahmad Manchester kenan. Lokacin da yake karin haske game da taron gaggawan da aka kira na ƙungiyar tsaffin 'yan majalisar dokokin jihar Kaduna da kuma jam'iyyar APC a shiya ta ɗan jihar Kaduna da suka jaddada goyon baya da mubaya ga 'yan takarar jam'iyyar APC baki ɗaya.
Sai dai a gefe guda, zaman kwamitin majalisar wakilai tare Najeriya da ke binciken batun kirkirar cibiyar nan ta bogi ne dai aka wayi gari kwamitin ya ɓilla a Litinin nan yana ƙara haska cewa sa'o'i 48 ya ba da. Lalle ilalle dolen dole ne a yi dukkanin baiwa da tabbatar da ganin cewa rundunar da tare ƙasar nan ta kawo Adeyemin da ke shugabata wannan cibiya ta bogi. Dukkanin fafutuka na kwamitin majalisar wakilai tare Najeriya da ya kashe-kashe dai ya yi matsayin cewa rukun da sifeto janar isa da Najeriya ke yi Ademin ya kamaci a yanzu aka yi miko shi gaban kwamitin, domin da kwamitin yana da tambayoyi da yake bukatan ya zuba mara akan batutuwan da suka shafi hali da yanayi da aka burin kirkirar wannan cibiya ta bogi.
Domin cika aikin da Majalisar Wakilai Tarayyar Najeriya ta miƙa wa kwamitin domin tabbatar da ganin cewa ba a samar da rahotannin da za su zamo mabambanta kuma dai masu alamun tambayoyi a ƙarshen ƙarshe ba. Ta ku a gefe guda, ministan ilimi a Najeriya da ya bula yana ƙarin haske cewa tsare-tsare muhimmai na gwamnatin shugaba Tinubu suna ƙara armashi, suna kuma ƙara fitar da tsarin da ke tabbatar da cewa shugaba Tinubu yana saitawa da ɗaura tsarin tafi da Najeriya a setin da ƙarshen ƙarshe dai za a samu Najeriya da za ta yi sambetu wurin samar da ayyukan wurin ci gaba da samar da ayyukan alasan barka har gabanin shekarar 2027. Amma dai dole dole yana buƙatan a ce 'yan Najeriya sun sha aradin tabbatar da ganin cewa sun miƙa gudunmawa da goyon baya wa gwamnatin shugaba Tinubu domin tabbatar da ganin cewa gwamnatin ta samu daman da za ta miƙe kafa wurin guda da ayyuka na alasan barka da 'yan Najeriya ke muradi.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, ƙememe aka hangi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya tubure ya ɗauke kai akan ƙoƙarin da tawagar ƙasar Afirka ta Kudu ta yi na gana da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu kema da gas ya ke ƙasa ƙasa. An ce tun a ranar Juma'a dai tawagar ƙasar Afirka ta Kudu da ake ganin ta baɗa ƙasa a idanun 'yan Najeriya da ke ƙasar ta leƙo babban birnin tare Abuja da ta nemi ganin ta ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Da tawagar ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga cikin ministocin ƙasar ta ce shugaban ƙasa Ramaphosa ne ya aiko su domin gana da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. A ƙarshe dai Tinubu ya ture wannan yunkurin da aka ce ya ce su dawo su ranar Litinin. Amma dai ƙoƙarin wannan tawaga ƙarƙashin minista a ƙasar Afirka ta Kudu na ganin sun gana da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a wannan rana, shi ma ya gabza karo da tasgaran da Tinubu ya tunkuɗe su gefe guda. An ce Tinubu ya tunkuɗe wannan tawaga ne don gana da ƙaramin ministan harkokin ƙasashen ƙetaren, da ganin kuma aka ce shi ma bai daɗi ba. An ce an tattauna game da irin yadda ake tatta'azzara 'yan Najeriya da tona musu asiri a ƙasar Afirka ta Kudun. Da tawagar ƙasar Afirka ta Kudun ta ce magana ake na zargin yawo da miyagun ƙwayoyi da wasu abubuwan da ke ɓata ƙasar Afirka ta Kudun. Wanda wannan kuma bai shiga kunnen gwamnatin Tinubu da kyau ba, domin ƙaramin minista ya ce ai akwai 'yan Najeriya da ke ƙasar Afirka ta Kudu da ke da cikakkun takardu kuma sun bi tsari zuwa ƙasar Afirka ta Kudun, amma an wulaƙanta su. Ko da kuma nan ma a cikin gida Najeriya ce kucen da yake ci gaba da cida akan maganar takarar shugaban ƙasa ta Bola Ahmed Tinubu. Inda akan gi ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar ADC da ya fice daga jam'iyyar kuma tsohon sakataren gwamnati a tsohuwar gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari, Babachir David Lawal, na gaya wa duniya cewa shi ya riga ya hango irin kwaɓar da ake kwaɓa a siyasar Najeriya, kuma ya gane irin kwamacar da ake a zaɓukan fidda gwani na rankata kafitanin jam'iyyar Najeriya shi za a maimaita a zaɓen gama garin da ya ce Tinubu dai kawai zai maimaita. Babachir Lawal da ke bugun gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma 'yan jam'iyyun adawan da suke zaɓen fidda gwani ya ce babu wata maganar siyasa mai tsari a Najeriya. Hukumar zaɓe dai kawai za ta raina wa 'yan Najeriya hankali ne, 'yan Najeriya su tafi akwatuna ganin sun yi zaɓe. Amma dai sakamakon da za a sanar yana hannun hukumar zaɓen tarayyar Najeriya. Sai dai mutane suna can layi ko sun koma gida su ji an sanar da sakamakon. Da Babachir Lawal ce a gaskiyar magana ma ba magana zaɓen shekarar 2027 Tinubu ke yi ba. Magana ce ta cewa tun da ya riga ya gano galabar 'yan Najeriya, shirye-shiryen shiga fada shugaban ƙasa karo na uku, wato tatam, ita ce gaban Tinubun da ke ganin kamar zai rayu har zuwa wannan lokaci. Ko da kuma tun a wa'adin farkon ma 'yan jam'iyyar ɗaka ta ADC na ganin bai kamata ma a bar Tinubun ya karkare wannan mulki a irin su ko da ke 'yan Najeriya, sannan a bar shi ya ƙara maimaitawa ba, domin a cewar jam'iyyar ADC ma damar Tinubu ya ƙara maimaita a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, to ƙasar ta mutu murus, babu wata mafita. Mai magana da yawun jam'iyyar ADC ta haɗaka tare Najeriya, Malam Bolaji Abdullahi dai shi aka hanga yana tabbatar da duniya cewa irin yadda gwamnatin Tinubu ta timurmusa 'yan Najeriya, ta karya tattalin arzikin tarayyar Najeriya, sannan ta bar maganar tsananin tsamun tsaro na ta jefa 'yan Najeriya cikin damuwa, ga kuma kwama cala ɓangaren siyasa da karya 'yan adawa, to za a gane cewa babu wata alama mafita a gwamnatin Tinubu. Da Malam Bolaji Abdullahi ce ma damar ba a kauda gwamnatin Tinubu ba, to Najeriya za ta zama tarihi, domin za a timurmushe ta, a kashe ta, a murkushe ta, ta zama babu ita gaba ɗaya. To sai dai mu da yake ba za mu iya timurmushe sakonnin da kuke aikowa ba, bari mu bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa masu karin magana na cewa kwaɗayi jifa ne, in ka ɗauka sai ya wuce ka, in ko ka haƙura da inda Allah ya ajiye ka, to ko 'yan siyasar Najeriya ka fi ƙarfin su yaudare.
Gare ka, ka zama dodo a gare su. Saƙon Abdul unguwar Karfe, Zaria City. Saƙon mana gaba ko ya ce, an ce ka ce ku ci gaba da faɗa shugabannin Arewa kwanakin da suka rage musu akan madafin iko, ko sa yi ƙoƙarin cika alƙawuran da suka ɗauka. Saƙon Sabitu unguwar Malamai Dutsen Abba Zaria. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a wai shi ma ya ce, abinda gwamnan jihar Kaduna ya yi na ƙaddamar da rabon taki abu ne mai kyau. Allah ya ƙara mana shugabanni masu tallafa a ƙananan manoma. Shi kuwa magayakin shika cewa yayi babu wani manomi mai hankali da zai jira sai gwamnati ta raba taki a gab da watan Ogas sannan ya sa shukarsa. Allah dai ka tsare mu da aikin yaudara. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse barafin iko su cigaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan barafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 307 ne ga dukkanin masu muzuran matse barafin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Da ma fa za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe Gwado kira aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yara ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.